Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau na musulmi, barka da wannan lokaci. Akwai a gurguje, akwai wata kaddiya da ta faru kwanan nan a wannan yanki namu, wanda na ga kafofin sada labarai suna ta cece kuce akai, suna ta magana akai. Ba komai ba ne face abin da ya shafi wata mata da ta kashe mijinta a wannan yanki namu na Abuja, a mararraban Nasarawa. A wannan lamari gaskiya ya matuƙar tada hankalin al'umma, kuma ni ma kaina abin ya matuƙar girgiza ni. A yadda na ji labarin abin, na gani a kafafen sadarwa, duk da kafafen sadarwa sun ɗan canza wasu abubuwa da ya faru, amma na ji abin daga asaliya yadda ya faru. Wai abin da ya faru kuma ina so mai kallo na da saurare na, ina so ya sa kunnensa da kuma basiransa ya ɗauki abin da ya kamata cikin jawabaina, kuma za mu ga wasu hikimomi daga cikin hikimomin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana wajen zaɓen mace ko kuma zaɓen namijin aure. A kwanaki na yi wasu maganganu kan cewa akwai nau'in matan da ba a auren su. Ina sane na yi wannan maganganun, wasu duk da wasu matan suna ganin kaman har ma wasu suna cewa wai malam har yanzu ba mu ji kayi jawabi akan wasu irin maza ne kar a aura ba. Wannan topic din ina nan zuwa kansa insha Allah. To amma abin da yasa ake yawan magana akan mata saboda problems sun fi yawa akan mata. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa yake cewa a farkon fitinar Banu Isra'ila akan mata ne. Sannan Annabi ya ce ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali min nisa. Ban bar wata fitina a bayana ba wacce tafi cutar da maza kamar mata. Sannan idan muka duba za mu ga cewa a wancan hadisin ya ce farkon fitinar Banu Isra'ila akan mace ne. Kaga wayannan hadisi, akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na leƙa wuta na ga mafi yawancin masu shiganta mata ne. To ga waɗanda su ba su san dalilin da yasa Annabi yake wannan maganganun ba, to bisa yadda abubuwa ke faruwa a wannan zamani yana ƙara fassara maganan Annabi kuma yana ƙara gaskata ta. Mu je zuwa. Yanzu wannan mata ta kashe mijinta, an ce dalili da kisan shine wannan mata ta aure shi tana da kishiya, ma'ana sun yi aure kuma aure ta soyayya. To abin da ya faru, matan tana da zafin kishi. To shi kanshi ka san an ce in ajali ya yi kira, dalili kaɗan sai ya zama da sanadin tafiya ka lahira. To dama ba a tafiya lahira sai da dalili. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasib gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Haka Allah ya faɗa. To idan muka duba, wai an ce abin da ya faru shine yana ɗayan ɗakin kishiyar, sai wancan kishiyar ta ce ba za ta samu daman cin ko tuwo ne ba, da Allah ya siyo mata kifi. To zai fita kenan, sai ya biya ta ɗakin uwar gidan, sai ko me ya kai shi ne, ko sun je gaisa ne, ko wani abu ne, sai ke cewa zan ma fita waje ne ma yanzu wallahi. Ina za ka je? Wacce wala wacce ce ta ce in siyo mata kifi ne, nake so in je in siyo mata kifin yanzu. Wannan abin ko sai hankalinta ya tashi, shikenan kawai sai ta ɗauko wuƙa. Bai sani ba ya je ya shiga ko zai shiga mota ne, a yadda jawabin yake, sai ta daɓa masa wuƙa a wuya, sannan ta sake daɓa mashi a nan ta kashe shi. Shikenan tafiya kenan. Amma kafin fa ya aure ta, an ce ta yi attempting, ta taɓa auren wani miji, ta yi attempting ɗin kashe shi. Daga baya Allah ya raba auren, suka rabu da wannan mijin. Sannan sun taɓa samun matsala ma hatta da 'yan uwanta. To kaga irin wannan shine abin da ake yawan guje mana wajen auren mata. Idan za ka auri mace, binciken nan da ake magana, musamman macen da za ka aura bazawara ce. Idan mace bazawara ce, ba wanda mijinta ya mutu ba, wanda suka rabu da mijin, kafin ka aure ta ka binciki dalilin me ya raba su da mijin. Idan ba haka ba sai a yi ƙunshi da ƙwarƙwata, sai a yi kitso da ƙwarƙwata. Amma kawai ka ga mace, kuma za ka iya zuwa ita ɗin in kaɗai ita kaɗai ne za ka bincika, ba za ta gaya ma gaskiyan abin da ya raba ku ba. Ƙoƙari za ta yi ta wanke kanta, ta nuna cewa ita ke da gaskiya akan wannan faɗa nasu, har abin da ya ƙara rabuwa. To sau da dama irin wannan na faruwa ba a bincike. Masu auren zaurawa da sauransu ba sa bincike. Kawai da sun zo shi kenan, mace ta musu diranta ya mata ya musu shi ne mafi yawanci ana duba diri. Wani ko ya auren wa kansa ajali.
Wani kuma ya auro ma kansa abin da zai dame shi nan gaba. To shi kimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana magana kenan, cewa lalle idan mutum zai nemi mata, ya nemi matan ƙwarai wacce za ta taimake shi akan addinin shi, in baya nan za ta kiyaye kanta da dukiyarta da 'ya'yansa da dukiyanka da 'ya'yanka, sannan za ta sitirce kanta daga dukkanin abin da zai zamanto ba za ta ba kowa ya shigo gidanka ba. Amma yau an waye gari auren da ake cewa ai na soyayya da sauransu, an waye gari yau mata da kansu ke kashe. Wannan matsalar fa ta faru a baya. To amma ba matsalar yanzu tana nema ta dawo. Yanzu bayan ganin wancan abin da ya faru wa case ɗin, na sake ganin wani case da ya faru kuma, wai an ce a Zaria wata mata ta sake kashe mijinta. Wannan case ɗin fa sun faru da dama a Kano, abubuwan ya zo ya yi sauƙi, mun ji shiru, yanzu kuma abin na ne ma ya dawo gadan-gadan. Maza, wallahi idan kuka ce za ku biya madiran mata da kyawunsu da wasu abubuwa da kuke nema, ba ku duba ɗabi'u, na rantse da Allah, shi fa Allah ba a mashi wayo. Wallahi yana da inda zai kama ka da yawa. Wata ajalinka ka auro, wata kuma ka auro abin da zai rusa rayuwar duniyarka da lahiranka. So da dama ba a duba wannan, haka ɓangaren mata ba sa dubawa. To shi yasa idan maza za su yi aure su tabbatar da wace irin mata za su auro. Saboda yanzu ku duba yadda zamanin tafiya, ka duba irin matan da muke rayuwa da su a yanzu, ka duba irin matan da suke fitowa a social media, wasu kuma irin su yake duba ya je aura. Kuma na rantse muku da Allah, duk auren da ba a gina shi akan Allah ba da addini ba, ba a gina shi akan son a wato soyayya ta tsakani ga Allah ba, an gina shi ne akan wata manufa, ko don burgewa, ko don gasa, ko don wani abu wanda bai da alaƙa da gaskiya, Allah sai ya rushe dubunsu. Wasu da dama mata da dama kyan siyasa ya kai su gidajen mazajensu, amma munanan halayensu ya dawo da su gidajen iyayensu. Kyansu ya kansu gidajen mazaje, munanan halaye sun dawo da su gidajen mazajensu, gidajen iyayensu. Su irin wa'annan issues din ya za a guje musu? Hanyar da za a biya guje musu, a guje matan banza. Yanzu ka duba irin matan da muke da su a shafin TikTok, Instagram da sauransu. Ka duba zallan rashin tarbiyya da zallan rashin mutunci da zallan fasikanci da zallan alfasha da yake bayyana. Irin wayannan matan ne idan ka zo ka auro su, mai ka auro kanka? Musiba da bala'i. Wasu matan saboda rashin sanin addini, damuwarta a kullum idan ta auro ka shine yadda za ta mallake rayuwarka baki ɗaya, ya zamanto sai abin da ta ci, duk abin da take so shine kawai za a yi. Dan girman Allah, idan mutum ya je aure maka shi irin wa'annan matan, ya zai zauna lafiya? To shi yasa al'amarin ana yawan gaya mana addini, addini. Annabi ya ce ana auren mace dan abubuwa uku. Ba yana cewa ku auren mace dan abubuwa uku ba ne, a'a, cewa ya mutane sun labari ne, domin yadda wasu suke fassara hadisin suna fassara shi a baibai. Amma abin da annabi yake nufi, ana auren mata dan kyansu. Akwai masu auren mata dan kyau kawai, haka yake faɗi, ba ya ce kai ku auren mata dan kyansu ba. Sannan wasu na auren mata dan dukiyarsu, sannan wasu suna auren mata dan nasabarsu. Amma annabi ya ce ka auri mata dan mace dan addininta, don ba yadda za a yi mai addini ta iya kashe mijinta, ba yadda za a yi mai addini ta ba ma 'ya'yanta mugun tarbiyya. Yanzu wannan mijin da ta kashe ya tafi kenan, yaransa sun zama marayu, yanzu kuma ta ban kanta mugun taban da ba zai goku ba har ta bar duniya, wannan taban ba zai goku ba. To kuma yanzu gashi wa gari waya, kuma ya za ta yi da haƙƙin wannan bawan Allah da ta kashe? Ya za ta yi da haƙƙinsa? To shi yasa a kullum abin da ake faɗi kenan. Amma kullum zaka samu mazaje mai suke duba? Kyalkyal banza. Shi yasa matan da suka gane cewa kuna son kyalkyal banza ne abin da kuke so kenan, shi yasa za ga ji an je an yi hoda na ƙarya. Ba abin da babu na ƙarya yanzu na mata, babu shi. Mazaunai ma akwai na ƙarya, haka nan nonuwa akwai na ƙarya, akwai na ƙarya. Haske yanzu shine ma ma'ana hasken fata yanzu shine ma asaliya. Ba za maka iya bambance mace ta take asalinta fara ce da wacce take asalinta baka ce ba. Duk sun juya sun zama farare. Ba dan ko ba, saboda sun lura cewa wannan abin shine kawai abin da maza suke hangi. Mutum ko ya nemi mace kawai mai haske shikenan, mai diri mai kyau, akwai abubuwa na ƙara abubuwa da sauransu, shikenan magana ya ƙare. Manufar da aka halicce ka kenan dan shi, baka da manufa kan wannan abubuwa. To shi yasa ba za a gushe ba ana shiga matsala har ila yawmil qiyama. In mutum bai gyara ba zai ga sakamako, kuma sakamakon ba zai mishi kyau ba.
To shi yasa kullum da zarar an kauce daga hanyar da ya dace sai a samu matsala. To shi yasa na ga ya dace in ja hankalin yan uwa game da faruwar wannan lamari. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya ji kan wa'inda suka riga mu yin gaskiya. Maza a kiyaye, maza a kiyaye neman matan da ba su dace ba. Duk macen da zaka aura, ka tabbatar da ka nemi na ƙwarai, kuma kafin ka nemi na ƙwarai ka tabbata kai ɗin ka zama na ƙwarai.